Bismillah mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 11 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1432, daidai da 9 ga watan Septemba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na 18 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar Shekul Islam Muhammad Shamsuddin Abu Abdullah Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, an yi shimfiɗar karatun wannan littafi wadda muka karanto ta daga cikin wannan littafi mai suna Sahihu Tibbin Nabawi fi Bau'il Ma'arif Tibbi Ibn Eid al-Hilali Abu Usama. Yayi wannan doguwar muƙaddima bayan yayi takaitacciyarta a lokacin da ya zo ta haƙiƙin wannan littafi da kuma tashihin shi, ya mai da shi ya zama Sahihu Tibbin Nabawi. Wannan muƙaddima tana ɗauke da ainihin wato tarihin likitanci a musulunci da kuma ainihin takaitaccen bayani dangane da littafin Ibn Qayyim a Tibbin Nabawi da kuma littafin haka da wasu takaitattun bayanai dangane da Ibn al-Qayyim. Waɗannan bayanai mun ƙaru da su ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin abin da muka ƙaru ɗin. Abin da ya rage shine alƙawari guda biyu: alƙawarin laccawa wannan lacca muna fatan za mu gabatar da ita nan da mako ɗaya ko biyu. Ita kuma za mu magana ne akan tarihin likitanci a duniya, wanda har shi ne ya kawo mu zuwa ga tarihin likitanci a musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Amma kamar yadda muka faɗi a tun farko, asali wannan littafi kun ga asalin shi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wannan ainihin wato shine asalin littafin. Ibad. Wannan littafi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, Ibn al-Qayyim ya rubuta shi ne a lokacin da ya tafi aikin hajji. To wannan juz'i na huɗu nashi shine ainihin littafin At-Tibb nabawi, wanda ta haƙiƙin shi na farko kenan a iya sani na, bayan ta'aliki da Malam Albani ya mishi kusan shekaru 60 da suka gabata, wanda a iya sani na ba a buga wannan ta'alikin na Zadul Ma'ad. Wannan ta'aliki na Albani a zahiri, kamar yadda duk waɗanda suka san Albani da ayyukan shi, waɗannan ta'alikat su ne ta'alikat ɗin da su Shu'aibul Arnaut a lokacin suna ɗanyen ganye da Albani suka Arnaut da Abdulkadir Arnaut su ne suka zauna suka yi wannan aiki na Zadul Ma'ad. Kamar yadda na ce, a karan farko aka buga ya fito. To daga baya kuma mutane da ba dama sun ci gaba da aiki akan Zadul Ma'ad, sa'an nan kuma maɗabu'o'i da dama sun ci gaba da buga littafin Zadul Ma'ad. Amma bugu mafi alkhairi dai na Zadul Ma'ad, duk da abin da ke tattare da wannan ɗin na nashi irin matsalolin, shine wannan bugu na matsaba'a ta Risala. Ta haƙiƙi kuma mafi alheri ɗin shine wannan ta'aliƙin su Shu'aib al-Arnaut da kuma ainihin Malam Abdulkadir al-Arnaut. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, wannan shi yasa asalin littafin Ibn al-Qayyim ba shi da muqaddima, Shi wannan littafin At-Tibbun Nabawi, saboda ba littafi ne mai zaman kanshi ba, shine juz'i na huɗu. Don haka kana buɗe farkon shi, abin da ainihin wato zaka gani shine faslun At-Tibbun Nabawi, wato ga wani fasli dangane da likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wa qad ataina ala jumalin min hadihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil maghazi was siyar wal bu'uth was saraya wal rasail wal kutub allati kataba biha ila al muluki wa nawabihim. ونحن نتبع ذلك بذكر فصول النافعة في هديه صلى الله عليه وآله وسلم في الطب الذي تطبب به ووصفه لغيره، ونبين ما فيه من الحكمة التي تعجز عقول أكثر الأطباء عن الوصول إليها، وأن نسبة طبهم إليها كنسبة طب العجائز إلى طبهم، فنقول وبالله المستعان، ومنه نستمد الحول والقوة. والمرض نوعان: مرض القلوب ومرض الأبدان، وهما مذكوران في القرآن. Kaji da haka littafin ya fara. Me yasa littafin ya fara da haka? Kasantuwar ba littafi ba ne mai zaman kanshi, juz'i ne daga cikin littafi mai yawa, Zadul Ma'ad. Ko kun fahimta jama'a? Don haka dukkan malaman da suka zo aikin ta haƙiƙi, ku duba daga cikin tsoffin ta haƙiƙi na ainihin wato littafin, shine wani malami mai suna a Dr. Sayyid Aljumayyili, wanda Daru Kutubul Arabi suka ainihin buga tun 1986 ma aka yi taba'a ta biyu. Kaga 1986 yanzu kusan shekara 25 da ta gabata kenan. Wannan malamin ya yi doguwar muƙaddima wadda in Allah ya so ita wannan laccar da muke cewa za mu gabatar, za mu gina ta ne kusan gaba ɗayanta a jikin wannan doguwar muƙaddima wadda ya yi wa wannan ainihin littafi na At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim, a inda muƙaddimar ya fara da bayani dangane da wannan littafi su masu maɗaba'a suka sa, sannan ya zo ya fara kawo ainihin wato wasu shafuka na rubutun hannu na shi wannan littafin At-Tibbun Nabawi din. Gashi da shafin farko da na biyu, gashi har na ƙarshe gashi. Da tafiya ta tafiya sai ya zo ya ce At-Tibbul Qadim, tibbu magunguna tun a zamun nan da. To ya ci gaba da magana akan At-Tibbul Qadim, har ya zo yana magana al-Atibba'ul Arab qabla al-Islam, likitoci Larabawa kafin ainihin wato musulunci. Sannan ya ce atibba asaru al-Islam, likitocin da suka zauna ainihin wato a zamanin musulunci. To sa'an nan sai kuma ya zo ya ɗan yi tarihin Ibn al-Qayyim kaɗan. Sa'an nan sai ya zo a Tibbin Nabawi, menene ainihin wato a Tibbin Nabawi ɗin? Ya zo ya kawo duk waɗannan ainihin wato abubuwa baki ɗayansu, waɗanda waɗannan abubuwan da shi malamin ya kawo su ne ya aje su a matsayin ainihin wato muƙaddima ta wannan littafi. Shi ma da ya zo sai ya fara da abin da galibi kake gani a cikin muƙaddimomi na At-Tibbun Nabawi, wanda Malam Salim a muƙaddimar shi ya faɗi cewa daga cikin malaman da suka fara ainihin ɗauko littafin suka buga gashi gashi. Zahiri shine ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatuhu ala ashrafil mursalin Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du, fa hadhihi fusulun nafi'a fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gashi nan. To abin da nake so in gaya mana, wannan ainihin wato lacca da za mu yi, za mu mata makin lamba ne da A da B, sai ta zama ita ce za ta zama kasusuwan farko kenan, ko da date ɗinta, wato kwanan watan ta zai nuna an yi ta daga baya ne, amma ita za ta koma ta zama A da B a matsayin muƙaddima. Sannan kuma karatuttukan wannan muƙaddima da muka yi har zuwa yau ya zama daga na 1 zuwa na 18 insha Allahu ta'ala. Na biyu, Wannan darussa ne da za mu rinka yin su, waɗanda za mu jingina su a jikin wannan littafin. Amma ina son kusan za mu rinka ɗibo wasu bayanai daga wasu wurare masu ɗimbin yawa muna yi. Don haka nuskar da zan dogara da ita insha Allah ta'ala ita ce nuska ta Dar ibn Kafirin, wadda gashi الشيخ Addani ibn Munir Al-Zahwi ya zauna ya ta haƙiƙinta. Wannan nuska babu laifi, malamin ya yi ƙoƙari. Sannan wajen bayyana matsayin hadisan su ma babu laifi, ya taɓuka, Allah ya saka mishi da alkhairi. To akwai ta'aliqat waɗanda wani lokacin za mu iya yiwuwa mu karanto ko da ‘yan kaɗan ne daga cikin abubuwan da ya kawo a cikin wannan littafi, musamman dangane da takhrijat na waɗansu hadisai insha Allahu. Na biyu, za mu tsawaita ɗibo ta'aliqat daga wannan littafin Sahihu Tibbin Nabawi. Za mu tsawaita domin malamin ya rinka ɗibo abubuwan da Ibn al-Qayyim ya tattauna, yana mai haskaka su da hasken zamani ta hanyar dogaro da wasu likitoci na musulunci da suka rubuce-rubuce a zamanin nan. To za mu rinka ɗibowa daga nan ma insha Allah. Na uku, haka nan daga wannan ainihin wato ta'aliqat a wasu wurare wanda ainihin wannan malami yake yan kaɗan, amma za ga suna da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, ko da don fassara wasu kalmomi ne na tibbu ɗin, ko kuma wasu irin sinadarai ko wasu magunguna waɗanda yake kawowa. Muka ce sinadari muna nufin chemical, chemical shine sinadari da Hausa. To sai kuma ainihin wato ganyayyaki da sauran magunguna, wato herbs. To sa'an nan akwai wani shi ma mai suna ainihin Dr. Ahmad Taha, ya yi littafi a Tibbul Islami. Wannan malamin shi kuma ya rinka faɗaɗa abubuwan ne, yana tattauna wasu hukunce-hukunce dangane da abubuwan da suka shafi ainihin wato a ethics, wato irin ɗabi'u da halayen likitanci da halayen likita da halayen marasa lafiya da mu'amala da su da kuma mu'amalantar magani da sauransu. To ita laccar da za mu gabatar in Allah ya so ita ce wadda za ta zama tumbin giwa. Za mu zo da bayani akan littattafai irin su littafin Tazkira ta Malam Dawud Al-Antaki da makamantansu waɗanda za mu yi bayani, wanda in Allah ya so waɗannan littattafai za mu zo mu shirya dawowa ana karantawa. In an tashi a matsayinka na ɗalibin makarantar nan ka ɗauka ka karanta ka. Shi ne ake kira ilimi. Amma in ka tara duk littattafan duniyan nan in ma za ka iya, balle ba za ka iya ba, to aikin banza ne. Ka tara karatu ne a ajiye, abin da ya zauna a cikin kwakwalwarka wanda ka fahimta shi yake kira ilimi. To don haka jama'a sai su yi ƙoƙarin gane wannan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wa salatuhu ala ashrafil mursalin Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Amma ba'd, فهذه فصول نافعة في هديه في الطب، في طب. Haka ya zo a naku fi tibbin ko fi tibbi? Eh? Eh, nuskar da ba irin wannan ba. Fi tibbihi. Na'am. Eh, ana koyi. Fi tibbihi allazi tatabbaba bihi wa wasafahu li ghayrihi wa nubayyinu ma fihi min al-hikma التي تعجز عقول أكثر الأطباء عن الوصول إليها، وأن نسبة طبهم إليها كنسبة طب العجائز إلى طبهم، فنقول وبالله نستعين ومنه نستمد الحول والقوة. Allah wancan ko dai bar aikin nan ko ya san inda zai yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wa salawatuhu ala ashrafil mursalin, tsiran Allah Mai ɗimbin yawa kuma nau'i nau'i ya tabbata ga mafi ɗaukaka daga cikin manzanni. Wa salawatuhu jam'i ne na wa salatuhu. To kuma salati idan ka so kai mai jam'i a Hausan lokacin zai karye, in ka ce salatoci ya jam'antu amma bai yi fasaha ba. Don haka abin da ake nufi asalin salati ɗin ba jam'i yake da shi ba, nau'i nau'i na tsira ya tabbata ga mafificin manzanni. Muhammadin shine annabi Muhammad, khatamin nabiyina, wanda yake cikamakin annabawa, wato daga shi babu wani annabi, shine khatam, shine cikamaki. Wa ala alihi, Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan shi, wa sahabihi, da sahabban shi, ajma'ina, baki ɗaya. Amma ba'ad, to bayan haka, fa hadhihi fusulun nafi'a, waɗannan wasu fasallai ne, wato wasu ƙananan babuka ne masu amfani, fi hadihi fi tibbihi allazi tatabbaba bihi. Amma a cikin wannan nuskar tawa ya zo da fi tibbin allazi tatabbaba bihi, a cikin wata nuska fi tibbihi allazi tatabbaba bihi. A zahiri wannan nuskar tafi, domin ita ce ta daidai da nuskar Zadul Ma'ad da kuka ji mun karanto. Wato waɗannan wasu takaitattun babuka ne, ƙananan darussa ne kaɗan game da shiriyar annabi dangane da magungunan shi wanda ya rinka yi wa kanshi, wa wasafahu li ghairihi, da kuma magungunan da ya rinka siffanta wa wani shi. Yanzu kenan kun ga a nan Ibn al-Qayyim ya bayyana dalilin da yasa zai rubuta wannan littafin, shine ne shine zai kawo shiriya annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da magungunan da ya rinka yi wa kanshi da kuma magungunan da ya rinka baiwa wani ko wasu ko kuma wata daga cikin matan shi ko 'ya'yan shi ko makamantan haka. Wa nubayyinu ma fihi min al-hikma allati ta'jizu uqulu akthar al-atibba. Da magungunan da annabi ya rinka siffanta wasu, hikimomin da kwakwalan da yawa daga cikin likitoci sun gagara su kai ga fahimta. Ka kiyaye, ba su hikimomin ne suka gagara ba, a su kwakwalan ne suka gaza, don haka ya mai da shi fa'ili. Ka gani, allati ta'jizu uqulu akthar al-atibba 'an al-wusul ilaiha, hikimomin da kwakwalan da yawa daga cikin likitoci suka gagara kaiwa zuwa gare su, wato kwakwalansu ne suka gagara, suka gaza kaiwa, ba hikimomin ne suka gagaru ba. Me kenan? Wato gazawar kwakwalwarsu ita ta kai ba su gane ba, amma ƙwaƙwalwa ya kamata ta iya gano wannan. Kenan yanzu kamar yadda za a zo ana magana dangane daga cikin likitoci sun yi musun wannan, sai ce amma ƙwararru daga cikin su fa sun tabbatar da yiwuwar haka. Kaga ashe abin bai gagara ƙwaƙwalwa ta gane ba, amma me ya faru? Asali kwakwalan wasu ne suka gagara su gano saboda gazawa kwakwalan. Sai ya ce wa anna nisbata tibbihim ilaiha, kuma haƙiƙa ka sani idan an gwada likitancinsu su irin waɗannan likitoci da likitancin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka nisbata tibbil ajaiz ila tibbihim, to kamar yadda za a gwada ainihin wato likitancin tsofaffi ne, gazazzun tsofaffi, wato masu maganin gargajiya, zuwa ga ainihin nasu likitancin. Wannan ƙididdigar in ba ku manta ba ya yi ta mana ita da muka karanto a baya. Wato likitoci waɗanda suka gaza gano hikimomin likitancin annabi sallallahu alaihi wasallama ba komai ba ne sai dan gazawa, kamar yadda nasu likitancin in aka gwada da masu maganin gargajiya. To me yasa a larabci ake ta'abiri da cewa tibbul ajaiz, likitancin gazazzu ko likitancin tsofaffi? Me yasa? Saboda tsofaffi su ne suka daɗe a duniya, da ciwon ciki ya faru sai ta ce maka jiƙa ta zarga da ka sha, jiƙa kaza ka sha, shafa kaza, saboda daɗewar ta a duniya. Sai yasa ta yake cewa tibbul ajaiz.
Mu kuma nan sai mu ce maganin gargajiya, ko kuma Bature ya ce herbalist, ko kun gane, ɗan mai ganye. To in an gwada yanzu za ka je ka samu consultant a cikin medical center ko a cikin wani asibiti ko makamantan haka. Wannan consultant ɗin sai ka ga in ka zo kana maganganu dangane da likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a sha zuma, a shafa man habbatu sauda, a yi amfani da kaza, sai ga ne maka wani kallon banza. To gazawa ce. 1996 da muka zo muna lakcoci a garin nan a cikin Jami'ar Ahmadu Bello ABU akan aljanu, likitanci a nan asibitin ABU a lokacin dariya suka yi ta yi. Sai abin kawai ya ba su mamaki ne, yaushe za a ce wani aljanu yana shiga cikin mutum? Kawai psychological abubuwa ne kawai, mutane zazzaɓi, in ya zazzaɓi mutum ya zo yana ta maganganu sai a ce wai aljani ne, kaza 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 kaza. Amma a wannan lokacin sai na ɗauko littafin Ibn al-Qayyim, wannan Tibbin Nabawi na Turanci, sai na nuna wani medical doctor. Da ya karanta sai abin ya bashi mamaki, ya ce wani littafi ne? Sai ga an sa The Prophetic Medicine. Sai na ce kaga lokacin da mai shi ya mutu wajen shekara 600 da wani abu. Sai hankalin shi ya tashi. Na ce to kaga yadda ya kira ku, ya ce muku jahilai ne. A yanzu shi wannan da ake magana yana daga cikin consultants, manya-manyan likitoci da ake ji da su. Amma kaga shekara 600 ta wuce Ibn Qayyim ya kira su jahilai. Domin ne yanzu ya yi furuci da wancan lokacin yana fama da jahilcin abin, don yanzu ya dawo ya yarda da abin. Ina ya gane haka shine matar shi aljani ya kama. Don haka sai ya rinka ganin abubuwan da shi da kanshi ya tabbatar da cewa wannan abin babu shakka akwai wata halitta a cikin wannan matar, amma ba ita ba ce, kuma ba rashin lafiya ba ne adi. Domin shi da kanshi zai je ya gwada ta, ya gwada ya ga cewa na'ura tana kuma wasu maganganu waɗanda shi yana da yaƙinin cewa ita ɗin nan ba ta san waɗannan abubuwan ba, kuma ita ɗin nan ba ta je wurin da ya kaza ba, amma ya aka yanzu kaza kaza kaza. To kaga yanzu me yake nunawa? A wancan lokacin da na kawo mishi gashi Ibn Qayyim ya ce ku jahilai ne, ya ji zafin kalmar fa. Amma kaga daga lokacin da ya dawo yanzu ya san wannan abun, ya yarda kenan a baya yana fama da me? Jahilci. To haka abin yake, idan aka gwada likitancin waɗannan likitoci, ka gwada har da professors ɗinsu da consultants ɗinsu da wane ne wane ne wane ne ɗinsu waɗanda suke inkarin wasu abubuwa. Yanzu dubi zuma. A zuma da a da zuma idan sai ga kana shan zuma ko ka haƙƙa ma suke suna tofar da yawu, suna ga kana shan wani abu dalalalalalala haka, suna maka dariya. Idan aka zo ana magana dangane da abin da ya shafi a shafi tsarin raƙumi, a jika kashin kaza, kashin saniya, a jika kaza gwazarma, duk dariya suke yi. Amma duk waɗannan abubuwan suna da ma yake faruwa? Sorry. Idan har ɓera yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Idan kuma an bi ta ɓarawo, to a bi ta mabisau. Idan muna ganin cewa waɗannan mutanen 'yan boko, likitoci da waɗanda ba likitoci ba, suna inkarin waɗannan abubuwan ko, to mu kuma da ke cewa kanmu malaman musulunci ko muke da'awa, mu zargi kanmu. Mun gabatar da abin a yadda yake za a iya fahimtar shi daidai da zamani da daidai da mutanen. Ko kun fahimta jama'a? Dole ne duk abin da za ka gabatar da shi, ka dubi wanda za ka gabatarwa, da wani uslubi za ka gabatar mishi da abin. Idan ka zo gari ka kafa wa'azi, kai wa'azinka ka naɗe ka tashi ka bar garin, sai ka kafa hujja da cewa ai ka je ka yi wa'azi a gari kaza, na haka ka yanke uzuri hatta ga sarkin garin. A al'adar sarakuna suna zuwa wurin wa'azi ne? Ba sa zuwa wurin wa'azi.
To idan kuma ka je fada kai wa sarki da fadawan shi wa'azi, su ko mutanen gari, idan ka ce ka yanke uzuri dan ka je garin ka yi wa'azi, ka je garin ko baka je ba? Amma ka je, mutanen garin ana wa'azi a cikin fada, su kuma suna shiga ne? Ko ana wa'azi a government house suna shiga ne? To ashe ka ga wajibi ne kai ɗin nan ka sanya za ka je ka yi a fada, ya kuma za ka je ka yi wa mutanen cikin gari. Duk idan ka gama karanta wa'azinka haka kaf, sai ka dubi asibiti kuma fa, ka je ka yi musu tasu da'awar. Sannan gidan prison fa, ka je ka yi musu tasu da'awar. Sannan gidajen marayu fa, ka je ka yi musu. Saboda haka ashe in kun gane haƙiƙanin al'amari, yana daga cikin aikin da yake a kanmu waɗannan saƙonnin mu rinka gabatar da su da yadda ya kamata. Yanzu misali, Ibn al-Qayyim malami ne, ya san wannan ilimin. Me kake tunani idan da Ibn al-Qayyim bai rubuta waɗannan abubuwan ba, za su kawo zuwa yanzu? Ashe shi ya yi tunanin don isar da saƙo bari ya rubuta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sibawaihi da irin su Ishaqa ibn Rawiya, ko da asalinsu ba Laraba ba ne, Farisawa ne, ma'ana suna jin waɗannan yarurrukan. Yanzu Ishaqa ɗan Rawiya da shi da ainihin Sibawaihi, da a ce duk rubuce-rubucen da suka yi sun yi da yaren Farisanci ne, da saƙonnin za su iso gare mu? Don haka dole ne a wajen isar da saƙon da'awarka da manufarka ka dubi abubuwa kamar haka. Na farko, za ka dubi bi'a, shine za ka dubi ijtima'iyyar mutane, yaya zamantakewa su take, mujtama. Za ka dubi lugha, wani saƙo, wani yare ne za ka yi amfani da shi wajen isar da saƙon. Sannan wace hanya ce, wace muwasala ce, ta hanyar rubutu ne a littafi ko a jarida ko a intanet? A'a, za ka sa a murya ne, a kaset za ka bayar da shi, ko kuwa a plate ne na MP3 za ka bayar da shi, a DVD ne, CD wato abin nan na kaset na zamani, ko kuwa za ka ɗauke shi ne a kaset na bidiyo na zamani. Ce a yau ni dai na yi na isar kawai, ba abin da ya shafe ni. In sun ɗauki abin da muhimmanci, su su je su juye cikin CD mana, su su je su mai da shi intanet mana, su su je a aikinka ne. Ba da kwamfuta suka rubuta su ba, da hannu ne, a tawada ce a dangwalo a yarfe a zo a rubuta, har suka iya rubutawa har ya kawo mana wannan zamanin. Amma abin mamaki, kuna da'awa a makwabtanku ba a san mecece manufar da'awarku ba, saboda ba amfani da hanyoyin isar da saƙonnin. Shi yasa aiki ne ja jama'a wajen isar da saƙo. Dole ne ka san wace hanya za ka bi. Ita da'awa jama'a kamar murhu ce, kamar tukunya ce, afuwan, tukunya ba ta zama sai akan me? Sai akan murhu wanda yake da kusuroyi aƙalla guda uku. To kusuroyin nan guda uku, malamai suka ce su ne hanyar dafa abin da ke cikin tukunyar, ita kuma tukunyar ita ce tukunyar da ake dafa da'awar. Don haka murhun farko a samu imani. Kana kiran mutane, dole ka yadda da abin da kake kira zuwa gare shi. Na biyu, dole ne ya zama kana da ɗabi'un da za su share fage na a a fuskance ka. To sa'annan na uku shine ne dole ne a sami ilimi a cikin wannan da'awa. Don haka da'awa tana da matakai uku a nan. Matakin farko shine matakin imani da abin da kake kira. Mataki na biyu shine kyawawan halaye da za su sakar wa mutane mara ya sa su taho. Mataki na uku shine ilimi. To wannan ilimi kuma dole ka samu ilimin Alkur'ani da ilimin hadisi da ilimin duk abin da ake buƙata a musulunci. To sa'an nan dole ne daga ciki a samu lughatu da'awa kamar yadda na faɗi, sannan a samu kuma hanyar isar da saƙo ɗin. Don haka malam abin da yake cewa, wa anna nisbata tibbihim ilaiha, Idan aka gwada likitancin waɗannan likitoci zuwa ga ainihin wato likitancin annabi, ilaiha ɗin ishara ce zuwa ga likitancin annabi, ka nisbatu tibbil ajaiz ila tibbihim, to kama ainihin magani ne na masu maganin gargajiya ko kuma 'yan mai ganye, an fahimta, ko maganin magori da kuma ainihin nasu likitancin. Ai kaga duk medical doctor zai ce ai tazaran ma bata ma kai a gwada ba, ko? To haka su kuma ma likitocin ake gwada nasu da na ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin mun karanto a baya cewa likitancin annabi menene? Wahayi ne daga Allah, don haka shi garanti ne, tabbas ne. Duk wani likita yanzu sai dai ce maka ga maganin da ya fi, ga maganin da ya fi. A da malaria da take damun mutane ne ake sha? Chloroquine ake bayarwa, ko a maka allurar chloroquine ka je ka buge da kaikayi in bata karɓe ka ba, kai ta susa da wuka, duk yaran anguwa ka sa ai ta maka susa ko ta ina, kana tafiya ka zama kamar mahaukaci kana faffarɗe kafarka saboda kaikayi. Sai suka ce yanzu kuma sun gano wasu ainihin anti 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 kaza, antibiotic kaza, anti kaza, an haɗa su, su kuma su ne yanzu in aka haɗa aka sha. To abin da zaka ce me yasa a da ba su yi haka ba? Gazawa ko? To amma shi likitancin annabi ranar farko da zai bayar, zai bayar da wanda yake absolute ne, zai bayar da wanda yake shine keke da keke. In ka ga an samu matsala, to matsala ce ta application, yaya kai amfani da shi shine yake jawo matsala din, amma ba wai dan shi maganin yana da ainihin matsalar ba. Fa naqulu wa billahi tawfiq, muna masu neman dacewa a wurin Allah. Fa naqulu ko wa billahi nasta'in, muna masu neman taimako a wurin Allah. Sai mu ce wa minhu nastamiddu al-hawla wal quwwa, a wurin Allah muke ainihin wato fatan samo dabara da ƙarfi. Nastamid wato madad, muna neman Allah ya mana baiwa, ya saukar mana da alherai irin na me, na ainihin alhaulu wal quwwa, dabaru da ƙarfi. Faslun, malam ya ce fasli. Dama ya ce waɗannan wasu fasulla ne game da shiriyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ko? To sai ya ce almardu nau'ani, almaradu nau'ani, almaradu nau'ani, cututtuka nau'i biyu ne. Maradul qulubi wa maradul abdani. Maradul qulubi wa maradul abdani, cutar zukata, cututtukan zukata, wa maradul abdani, da kuma cututtuka na jiki. Wa huma mazkurani fil qur'ani, malam ya ce waɗannan cututtuka guda biyu kuma Allah ya ambace su a cikin alqur'ani. A nan jama'a sai ku ɗan saurara da kyau, domin zan ainihin karanto mana kaɗan daga abubuwan da Malam Salim ya faɗi a wannan wurin a cikin Sahihu Tibbin Nabawi, a inda yake cewa inna hadha taqsima fihi min al-hikmati al-ilahiyya wal i'jaz al-kathir ma lam yatawassal ilayhi al-atibba illa hadithan. Kun ga wannan kasabta cututtuka guda biyu da Ibn al-Qayyim ya yi fiye da shekara 600. Malam yake cewa wannan yana daga cikin hikima ta Allah Maɗaukakin sarki da kuma tabbatar da cewa addinin musulunci addini ne da ya gagari kowa daga ya iya muƙabalanta shi ko ya iya amsa mai ƙalubale. Hikima ta Allah mai yawa, gagara mai yawa wadda ilimin musulunci ya zo da ita, wadda likitoci ba su iya gano wannan karkasuwar ba sai yanzu, sai a waɗannan zamun nan. In aka ce a waɗannan zamun nan, shine wannan zamanin da bature ya haɓaka ilimin likitanci. Amma kun ga tun shekara 600 musulmi suna da masaniya akan cewa cututtuka nau'i biyu ne: akwai cutar zuciya, akwai kuma cuta ta ainihin jiki. Sai malam yake cewa Fi muntasafil qarni thamin ashar, wato a cikin rabin ƙarni na 18. Ina fata an gane. Shine me ake nufi kenan a 17 centuries, 17 ba 18 ba, ai rabin ƙarni na 18 ya ce. An to sai a wannan lokacin ne sannan suka gano wannan. Faqad qusimat al-amrad umuman ila qismaini, an kasabta cututtuka a jimillance, an kasabta su kashi biyu. Al-amrad al-udwiyya, akwai cututtuka na gaɓoɓi. وهي الأمراض التي تنتج من عدم أداء أي جزء من أجزاء الجسم وظيفته كاملا أو توقفه عن العمل بالكلية أو تنتج من دخول ميكروبات مختلفة الأنواع إلى الجسم وتصيب أي جزء فيه إما بالتلف. Malam yake cewa waɗannan cututtuka na gaɓoɓi, ku saurara da kyau jama'a, ina karantowa daga wannan ta'alikin na Salim ne. Yake cewa waɗannan cututtuka na gaɓoɓi su ne cututtukan da suke faruwa sakamakon rashin wani aiki gaba ɗaya ko kuma na ƙasashe na wata gaba. Kamar hannunka, yanzu wannan hannunka ya kamata duk abin da kake so ka iya kamowa. To in ya zama akwai abin da in ka kai za ka iya kamowa, za ka kamo, sai zama wannan yatsa na tsakiya ya kale. Yanzu wannan sai a ce maradun udwi, cuta ce ta gaba. Ko kuma ka yi ƙoƙarin ɗaga hannun, hannun ya ƙi ɗaguwa, a halin shi hannun ya kamata ka ɗaga shi ko ina ya juya. To in har ba zai juya wani wuri ba, to sai a ce akwai marad udwi. Idan har fuskarka ba za ka iya juya ta ka kalli damarka ko hagunka ba, sai a ce akwai marad al'udwi. Ina fata an gane. Ya ce ita ce a samu wata gaba ta ƙin aiki gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare nata, wanda ya ce haka na faruwa ne sakamakon ainihin wato shigar wata cuta da za ta yi a cikin ainihin wato nau'uka na jiki. Wannan sai ya sa ita wannan gaba sai ta lalace. Wa yantaju min zalika amradul marad, wa kullu maradin udwi lahu a'radun wa tarikhun wa muwasafat wa mudha'afat khassa bihi. Yace kowace irin cuta ta gaba su ne symptoms, wato irin yadda za a iya gane cewa idan misali jama'a mutum ya zo tashi bacci kawai sai ya ce hannun shi ya ƙi ɗaguwa, aka ce ɗaga mana, sai ya ce ba zai ɗagu ba, sai aka ɗaga mai, me za a ce ya faru? Shalal, sai a ce an samu shanyewar jiki. Ko kuma sai ya ce kamar yanzu ya zauna ya sai a ce tashannuj, shine me? A da Hausa eh munjiriya ba mujiriya ba, munjiriya. Ina fata an gane. Akwai wani kifi ne sunan shi kenan munjiriya, in ka taba shi haka zaka ji kamar yana shokin. Shine in haka ya faru da kafa ka sai Hausa sai su kira sunan wannan kifin munjiriya. Ina fata an gane. Sai yake cewa bi haythu yumkin at-tafruqa bayna al-amrad al-udwiyya wa tashkhis kullum minha. Yace ana iya gano haka din ne ta hanyar tashkhis, shine a tsaya ainihin a yi bincike, a yi gwaji akan haka. Wa hadha huwa al-maqsud bi marad al-abdan, wannan shi ake nufi da cututtukan jiki. Kunne na ciwo, ido na ciwo, an fahimta jama'a, ko kai ya fashe ko an yi tuntube. Wa amsalu hadhihi al-amrad hiya ash-shalal, daga cikin su akwai ash-shalal, shine shanyewar jiki. Ina fata an gane. Wal hamiyat, da kuma zafin jiki. Wabbaran, da kuma nauyin jiki. Wasufara, da kuma kumburi wanda zai haifar da ruwa a cikin jiki. Waɗannan na daga cikin misalai na ainihin cututtukan da ake kira ainihin wato maradu al-abdan. Sai kuma al'amrad Qulub, an gane su kuma cututtuka ne waɗanda suke damun cikin zuciya da tunani na ɗan adam. Wa hiya fil haqiqa a'radu amradin mutanawwi'a wa kathiratun jiddan. In ka ji an ce ciwon zuciya ko kuma ainihin damuwar zuci, yace to wannan fa yana fassara wasu cututtuka ne da yawa. Don haka kaga misali, idan kenan aka ce ainihin maradul qulub, ba wani ciwo ne ƙwaya ɗaya ba, a maradul qulub cututtuka ne masu yawa, amma sai su bayyana a zuciya, saboda ita zuciyar tana da alaƙa da komai na jikin ɗan adam. Ya sha'uru bihal marid, mara lafiya zai rinka fama da wannan. Wa bil kashfi alaiha biwasitati tabib, idan aka gano haƙiƙanin abin ta hanyar aikin likita, amfani da dukkan nau'uka na bincike waɗanda suka zama dole, misalul asha'a, ba ana scan a jikin ɗan adam ba, wa tahlil, da kuma tahlil shine mai x-ray, ina fata an gane. Sai ce wa tahalil al-mukhtalifa, da kuma x-ray mabambanta. To kun ga waɗannan na daga cikin fa'idar abubuwan da dole za mu tsaya mu abin nan. Don haka duk wanda zai rinka zuwa darasin nan ya samu wani littafi na musamman, aƙalla ka samu 80 leaves, wanda asali za ka aje shi ne kawai notebook ne, ka kiyaye, notebook ne, wato kurasa ce ta mai ta ɗiban fa'idoji a darasin atibbin nabawi. Don haka ba wai za ka zo da shi ba kuma ranar karatun wani littafin ka zo da shi, a'a, ka aje shi don zai maka fa'ida. 80 leaves nawa ne? Naira 80, naira 100, naira 60, ka je ka siyo. Irin waɗannan kalmomin kana buƙatar ka san su. Yanzu dubi wannan da ya ce al'ashi'a. Al'ashi'a mai na fassara mana ita? Scan. Sannan sai ne at-tahlil, jam'in shi at-tahalil shine x-ray. To duk ire-iren waɗannan abubuwan kana buƙatar ka san su. Sannan muna da dictionaries, ƙawamis na medical, na ilimin wannan karatun da muke yi. Idan ka ga kalma a cikin littafin at-tibbun nabawi wadda Ibn al-Qayyim ya amfani da ita, idan a zamanin da ne sai a ce kaga ga littafin, ga kamusin da zaka duba. Idan kalmar a zamanin yanzu aka yi amfani da ita, to ga irin littafin da zaka duba. A nan ne zaka rinka ganin bambancin irin wannan ashalal da at-tashannuj. Ashalal muka ce shine ne shanyewar jiki, shine paralysis. At-tashannuj kuma muka ce shine ne, shine ainihin munjiriya, wato sagewar wata gaba ta hanyar jijiyar da ke wurin ta daɗe a wannan yanayin. Shine misali, ka daɗe a zaune, ƙafarka baka miƙe ta ba, baka lankwashe ta ba, shine sai ka ji mutum ya ce jini ya taran mini. Jijiyar ce da ta zauna a haka, ta zauna, ta zauna, ta zauna, ta zauna, me zai biyo baya? Har al'amari sai ya zama ta ainihin wato zaunu a haka, jini ya bi cikinta, ya je ya kwanta a haka. To lokacin da zaka zo ka ce zaka miƙe ta, to ba kuma za ta miƙe kamar yadda kake tsammanin ka saba miƙe ta ba. Don kamar ice ne, ku duba ice, ɗanyen ice, in ka samu ka bankara shi ya lankwashe, sai ka aje shi ya daɗe guda, zai miƙe kamar yadda yake a ɗazu? To shine tashannuj kenan. Ina fatan mutane an gane. To sai malam yake cewa ila yujadu al-marid fi halatin tabi'iyya, ay adami wujud marad udwi bil jism, wa hadhihi al-a'rab تنتج عن مؤثرات خارجية في الحياة العامة. To waɗannan cututtukan da ake kira al'amradun nafsiyya, ta yaya suke faruwa? Ya ce na farko dai tukuna, Mara lafiya kan samu kanshi ne a wani ainihin wato hali na ɗabi'a dangane da jikin shi, ba wani ɓangare na jikin shi wanda zai samu wani canji. Ana magana alhala al-nafsiyya, ba wata gaba tashi da za ta samu wata matsala, ba ciwon ciki ba ne, ba ciwon kai ba ne, amma asalin me yake faruwa, wasu abubuwa ne da ke faruwa a wajen jiki suke haifar da su. Kamar me? Sai ya ce misalul khawf, kamar tsoro, wa shak, da shakka, wa adamul iktifa aljinsi, da jin na ƙasa a zuci cewa mutum ba zai iya ainihin wato tsayuwa da kanshi ba, wa kasaratul ijhad, da kuma yawan galabaita, ita take haifarwa da mutum haka. Misali jama'a, mutumin da aka yaƙi ya ta jin ƙarar bindiga, ƙarar bindiga, sai ya ruɗa tunanin shi, amma bindiga ko ɗaya ba ta same shi ba, gini bai faɗo ya danne shi ba, ba wanda ya buge shi. To amma wannan ƙarar bindigar da ya ta ji, sai kuka zo kuka gano shi, kuna gano shi sai ga jikin shi yana rawa. Da an yi magana sai ga ya ji tsoro, a ce a wai kai an doke ka ne, a an harbe ka ne, a to me aka yi maka? Da shakka, shakka ma na daga cikin abin da ke haifar da ita. Wani abu ne yakan faru daga wajen jikinka, sai zuciyarka sai ta ɗauki shakka dangane da wani al'amari da kake ciki. Na'am.
Akwai wani takarda shi ma na karatu.
Eh.
Wannan mutum da aka yi na siyasan nan a kudancin Kaduna.
Eh.
To ko sun Kaduna ya direct sai da aka mishi a kashe ne kuma za a kashe shi.
Eh, akwai irin haka a nan anguwar ma, yaran nan da suka shigo suna ta buge-buge, suna ta ƙone-ƙone, sun je sun ta buga gate ɗin wani gida, ba su yi nasara sun shiga ba, su kuma mutanen gidan ba su fito ba.
Sai kuma Allah ya addu'a.
To wata kawai sai ta faɗi saboda tsoro. To lokacin da muka shigo muna cewa ta kwantar da hankali, mu mun zo mu ƙwace su ne da ikon Allah, kaza kaza kaza, mu kan mu tsoron mu take ji. Da mun yi magana sai tana tsalle haka, tana cewa don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na ce tana da suka ce lafiya lau, kawai ta tsorata ne. To shi ne irin haka yakan faru. Ina fata an gane. To hakan nan ga wata magana da cewa rashin tsayuwa da kai, ka rinka jin jinsin ka kai, shine asali a shu'uru bin naqas. Misali a aji sai yaro ya zama sai ka rinka ganin shi shi baya tafiya tare da sauran tunanin yara. To kamata ya kai tunani me yake faruwa, sai ka je ka bincika, sai ga a gidansu uwar shi ta mutu, a gidansu uwar shi ba ta gidan, sannan yana cikin kuntatawa da kishiyar uwa take mishi ko mata uba ko makamantan haka. Sai a sa mai a roba, sai a ce je ci da hannu, da yayi magana sai a gaura mai mari. Shi ko wannan da uwar shi take gidan sai a sa mai abinci a cikin kwano mai muhimmanci, ana lallashin shi ana kaza. To sai wannan ya tashi yana jin izza, wannan kuma fa yana jin na ƙasa. To wannan jin na ƙasa ɗin in ya aure shi ya aure shi, to sai ya biyo shi har cikin aji, sai zama hatta a cikin aji sai ka rinka ganin shi a tsorace. Wannan tsoron da ya taho da shi daga gida ya biyo shi cikin aji, sai ya hana in ana karatu ya fahimta. Don abin da yake tsoro kada ya wani motsi a daka mai tsawa a zage shi a mai ashar. Abin da yake tsoro in aka ce waye ya sani, kada ya ɗaga hannu ya faɗa ba haka ba ne a mai dariya. To waɗannan irin abubuwan suka faru sai su haifar mishi da me? Adamu liktifa'i bin nafs bil jins. Ina fata an gane. To sakamakon haka sai ya samu ainihin me? Almarad an-nafsi wa kasaratul ijhad. Sannan kasaratul ijhad, yawan galabaita, yunwa in ta galabaita mutum, daga baya ko ka zo ka bashi abinci ya ƙoshi, za ka same shi da hala nafsiya. Na haka idan aka yi girgizar ƙasa, bayan kwana 2 ko kwana 4 akan haƙo wasu mutane da ransu. To kaga ba a tambayar su game da yunwa, tabbas suna jin yunwa ko? To ba abinci ake ba su ba, sai a ba ana ɗan sa musu kunu a hankali a hankali a hankali.
Ko kuma sai a bi ana sanya musu drip. Ka gwada ka gani, gaɓoɓinka sun saba wuni a ƙoshe, yau sai suka wuni cikin yunwa. Idan ka zo cin abinci, in ka ci abinci mai nauyi, to in ka kwanta ba za ka iya tarawihi ba. Shi yasa sai ka ga hikimar da ake shan kunu kenan, ko a sha shayi ko wani abu wanda a hankali zai warware ya buɗe uwar hanjinka a cikin lumana. Ko kun fahimta? To haka ka ɗauki talaka, talaka da talauci ya galabaita shi, shi ma yakan samu kanshi a irin hala annafsiya. Ran da kai kuskure ka je ka kai shi Abuja, ya je kwana a wani ɗaki mai daɗi, aka kawo abinci mai daɗi, in ya ci, naka ce to kuɗin wannan ɗakin da ka kwana da abincin shine ₦270,000. Ya ce ne to kar ka faɗa, in ka faɗa zai samu kanshi a hala nafsiya, zai fara ɓarin jiki. Don mai talauci ya riga ya yi ijihadin shi, ya galabaitar da shi. Don haka abin da yake gani wannan ɗakin da menene da menene da menene da menene, wani man kace mai 5,000 zai ga yayi tsada, kwana ɗaya 5,000. Na kan luxury, to kwakwalwar shi ba za ta iya ɗauka ba. To in ya samu kanshi a cikin wani firgici, shi yasa kaga Bahaushe yake wata karin magana, a ce surutu ko ƙarya kamar ragowar yaƙi. In aka yaƙi waɗanda ba su mutu ba, in ka je za ka same su akwai labari. Ko kun fahimta jama'a? Saboda me? Gaba ɗayan yaƙin ya gama tafiya da tunaninsu. To wannan ne ta muku misali ne akan me? Akan kasaratul ijhab. Haka ku duba, da za a samu mace wadda take yarinya ce, ba ta kai namiji ya sadu da ita ba, sai wani ya mata taɗe ya sadu da ita, sai ta galabaita. Ina kai ta asibiti, ba magani za a kawo a bata ba, ai ba abinci za a kawo a bata ba, magunguna za a yi ƙoƙarin wanda zai dawo mata da ƙarfin jikinta. To in ƙwaƙwalwarta ta firgita da abin kuma fa, to matsala ta faru. Wannan yakan iya haifar mata da tsoron namiji kaf a rayuwarta, sai a ga ta ƙi aure. Sai a ce mai lafiyar ta kalau, ga ta shekarar ta 30, amma tsoron maza take. Shine wancan abin da ya faru. Menene? Marab ne annafsi. Shi yasa za ku ji daga cikin dokokin Najeriya abin da ake kira fyaɗe shine saduwa da mace ta hanyar tsoratar da ita, ko da ta cika mace kuma da kanta ta zo ta kwanta ka sadu da ita, sai a tambaye ta shin menene ya faru, sai a ce a'a, aika mata yayin gida cewa idan ba ta zo ya sadu da ita ba, to in har ta bari ya zo gidan zai kashe ta. Don haka sai ta taso ta taho. Kaga yanzu tasowa sai ta taho kuma da kanta ta mai duk abin da zai ji daɗi, amma an kira wannan a matsayin fyaɗe. Me yasa? Saboda ya faru ta hanyar tsoratarwa. To ina ta son ne ku gane me ake nufi da al'amradun nafsiyya. To al'amradun nafsiyya sun kai ga wasu abubuwa da yawa waɗanda mutane ba su gane ba. Yanzu misali jama'a, akwai nau'in abincin da wani da ya gan shi sai zuciyar shi ta tashi. Sai ka ce me yasa? Me yawa an taɓa zuwa wurin wata walima ne, ana cikin cin wannan irin abincin sai wani ya amai, sai aman ya dawo cikin farantin abincin. Abincin aka aje kawai sai ji zuciyar shi ta tashi. To menene? Almarad annafsi. Ko kun gani? To yanzu in ka fahimta marad annafsi ba gaɓoɓi ba ne, tunani ne. Don haka galibi ta hanyar shawarwari ake iya maganin waɗannan cututtukan. Shine hadisin Imamu Ahmad wanda sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito da isnadi sahihi. Wani saurayi ya zo ya ce wa annabi ya zo ne yana son annabi ya bashi izini zai je ya yi zina.
Waɗannan sahabbai suka tashi, kai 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 kai, sai annabi ya ce a'a, ku ƙyale shi, matso nan kusa. Sai annabi ya gane abin da yake fama da shi wannan saurayi shine ne marab annafsi. To marab annafsi ana maganin shi ne ta hanyar shawarwari da jan mutum jika, don haka ya ce mai matso kusa. Kana da uwa e, kana da kanwa e, kana da ya e, kana da kaza e, zaka so a yi zina da su? Ya ce a'a. Ita wannan da zaka je kai zina da ita uwa ce ga wani, ko ya ce ga wani, ko yar wani, ko kaza ko kaza. Kaga sai kawo mishi abun ne from the psychological point of view. A nan yanzu ba wata fatawa aka yi mai ba, ba a ce mai zina haramun ba ce, ba a yi mai wani wa'azi ba, ba a jawo aya ba. Ko kun fahimta jama'a? Eh, wane eh, menene ne yake sanya ka bacci a aji? Kan zama ciwo ne na tunani. Shi yasa a aji ba kowane irin fenti ake ba, ku kiyaye. Akwai fentin da yake sa bacci, akwai fentin da yake sa ɓacin rai, akwai fentin da har faɗa yana haɗawa a aji. Ƙwarai da gaske. Idan ka yi wata makaranta akan harkar ilimi, College of Education ko wane ne wane ne education, duk suna karantawa. Daga cikin nau'in fenti akwai fentin da aka yi za a yi ta faɗa a ajin, hakan an yi shi za a yi ta faɗa a gida. To yanzu wannan menene? Psychology ne. A ba ma Allah ya taimaka ya.
Kamar ni yanzu da zarar na ga exotic juice ɗin nan, sai gaba na ya faɗi.
Eh.
Sai shi na wanda na kawo da kwalara shi na sha na ƙarshe.
To ka gani ko?
Ina ganin sai gaba na ya faɗi.
To ka gani yanzu menene? To wannan psychology ne kawai, psychology ne. Yanzu idan aka matse maka ainihin gwazarma aka kawo maka ita a matsayin magani sai ka sha. Amma kana gani a kamo ta tana wutsul-wutsul a dandaka maka ita a ce sha, ba kowa ne yake iya sha ba. Gwazarma, ko kun fahimta? Amma kaga idan da za a burge ta ta yi rubu-rubu a kawo maka ita sai ka shanye a matsayin magani. To haka abubuwa da yawa, fitsarin raƙumi, in aka ce maka sha fitsarin raƙumi sai ka ƙi sha, amma a kawo maka gashi magani ne sha. Idan baka san zuma ba aka zo a kawo maka aka ce maka gashi kashin wani ƙwaro ne sha, ce kashi eh a ina. To amma aka ce maka sha zuma ce sai ka sha. Ko kun fahimta jama'a? Duk waɗannan abubuwan menene malam yake cewa na daga cikin nau'uka na ainihin wato al'amradun nafsiya. Na malam.
Malam, ce kamar irin lecturori haka waɗanda suke tsorata mata cewa ko zai yarda da su ko kar ya yarda.
Na'am. Eh, fyaɗe ne.
Su ma waɗannan za a shiga
Eh, fyaɗe ne. Idan aka kai wannan, akwai kotunan mu yanzu suna da sashi na irin wannan harkokin mata. Lecturer yana tahdidinta, idan har bata zo ta kawo kanta ba zai kada ita jarabawa. Idan har ta je ta kai kanta ya zina da ita, idan ta kai shi ƙara wannan abin ya tabbata, hukuncin fyaɗe za a yi mishi. Kuma a dokar ƙasa yanzu sun fitar daga cikin dokokin akwai ɗaurin rai da rai, za a iya ɗaure shi har sai ran da ya mutu.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar mutumin da yake cewa idan ya ga wurin sai da wankin sa to hankalin shi ya tashi. Bayan kuma shi.
Marar ne nafsi, sai a dubi me dalili, me yawa akwai wani abu game da haka. Malam ya ce wa hadha huwa maradul qulub, wannan shine ake kira ciwon zukata. Wa marad shahawa wa ghayyin, ya ce fa fihi kullu al-hikma hasba an-nazariyat al-haditha fi ilm an-nafs. Malam yake cewa hikimar da ta sa aka karkasa wannan cututtuka zuwa ga ainihin wato shi wannan marad, zaka ji malam Ibn al-Qayyim zai zo ya karkasa shi. Zaka ji ya ce maka daga cikin shi akwai maradu shubhin, wato shubha, ita kanta shubha cuta ce, wa shakkin, haka nan shakka ita ma cuta ce. Amma me yawa ba za ka gane ba, ba shakka irin wanda take kama ka ta ja maka ba a ko kalli ba, ba wannan ba, wannan matakin farko ne.
Akwai mutumin da idan cutar shakka ta kama shi, akwai wata mata da muka treating ɗinta haka, kullum kawai in gari ya waye sai ta fara shakka akwai najasa a nan, sai ta ɗibo ruwa tana ta kwarawa a ɗaki, ta kwarawa. Bin Baz ya taɓa ba da labarin wani ɗalibi a jami'ar Islamiyya tun lokacin Bin Baz yana ainihin cansala ko vice cansala. Ɗalibin duk lokacin da ya alwala tsab ya shafi kan shi ya dawo da shafa, abin da zai biyo baya shine sai ya zo ya kabbarta sallah ya fara sallah, sai shakka ta zo mishi cewa bai shafi kanshi ba. Sai Bin Baz zai ce to shikenan, abin da zaka yi in ka zo alwala kana zuwa daidai wurin kanka, to sai ka kunna famfo sai ka tara kanka haka, sai ya jike sharkaf, sannan shikenan sai ka ci gaba ka karasa shafa kunne da wanke kafa. Kaga har ka idar da sallah kanka na da ruwa. Tun da shedan ne da shegantaka, to bari a yi mishi bokiti guda. Ina fatan gane. To kaga yanzu a nan shakka, ko kun fahimta jama'a? To irin wannan ita ake kira cutar shakka. Haka ka rinka shakka game da akwai Allah kuwa, ka rinka shakka akan gaskiya Alqur'ani, to duk wannan ka kai wannan matsayin. Wa marad shahawa, haka kuma cutar sha'awa. Wannan cuta a yanzu ta yi yawa, sha'awar zina, sha'awar luwaɗi. Akwai wanda yake shi kuma gaba ɗayan sha'awar ko ta yara ƙanana ce, don haka za ka ga ga mata manya da zai iya zuwa ya zina da su, amma sai 'yan ƙananan yara. Akwai wanda shi kuma baya sha'awar kowace irin mace sai mata aure, shi kuma kawai mata aure yake sha'awa. Wannan cuta ce. Sai malam yake cewa wa ghayyi, da kuma sha'awa ta ta'addanci. Akwai wanda yake kawai shi sha'awar shi kai, shi kawai da yayi kisan kai sai ji daɗi. To duk waɗannan maradul qalbi ne, maradul qulub ne. Fa fi kullin hikma, fa fi kullin al-hikma hasba an-nazariyat al-hadithiyya fi ilm an-nafs. Yace kowane ɗaya daga ciki zaka ga akwai wata hikima da aka gano da gwargwadon bincike na zamani a cikin ilmin nafs. To a ƙarƙashin wannan kenan yanzu muna buƙatar mu fito da littafanmu na ilmin nafs, waɗanda in kai karatu a cikinsu za su taimaka maka wajen ka iya gano wasu nau'uka na cututtuka. To kun ga duk mai wa'azi yana buƙatar ya san wannan, malamin aji yana buƙata, likita yana buƙata. Haka idan kana da mata da 'ya'ya a gidanka musamman suna da yawa, kana buƙatar ka san haka. Kawai wata rana mutum zai iya tashi yana da ɗacin zuciya, sai ta faɗa da kowa. To yanzu wannan menene? Marab ne, amma wane iri? Annafs. To ana buƙatar da a san wannan. Shi yasa suka bambance tsakanin child psychology da youth da kuma old age psychology. Sai akwai bambanci tsakanin waɗannan. Psychology na yara ƙanana, yaya tunanin yara ƙanana yake daga ɗan shekara 4, 5, 7, yaya tunanin su yake in suka kai shekara 10, yaya tunanin 'yan shekara 16, 15, 17. To sa'an nan tsofaffi in suka tsufa su kuma yaya tunanin su yake. Wato mutum baya cika mutum ya fita daga duk wani rikici na ƙuruciya kafin ya kai rikicin tsufa sai ya kusanci shekara 40 zuwa shekaru 40 ɗin da wani abu. To a lokacin ne Allah yake cewa walamma balaga ashuddahu wastawa hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. To a lokacin ne ake samun shi da daidaitaccen tunani, amma ɗan ƙasa da haka ana samun wauta. To sannan in ya fara kaiwa shekara 70, 80, 90, 100, to shi kuma tunanin shi ya fara bambanta, zai fara komawa irin tunanin 'yan ƙananan yara da matasa. Abin da ba za a iya yi ba ya ce shi lallai abin da za a yi kenan. Amma kun san wani abu? Waɗanda Allah ya musu baiwa da ilimi Tarihin rayuwarsu ya nuna su ba sa shiga cikin irin wannan. Amma waɗanda suka zauna a matsayin ɗabi'arsu ta mutane, to shine yana tsufa wannan irin rikicin, sai ka ji an ce rikicin tsufa, rikicin tsufa, rikicin tsufa, rikicin tsufa. Na haka za ka ga irinsu gashi nan aka tafi da su aikin hajji, za ka ga ana ta shan wahala da su, suna da murɗaɗɗun ra'ayoyi. Amma a daidai wannan lokacin kuma sai ka zo ka samu wani tsoho ɗan shekara 80, malami ne daga Afghanistan, ya to aikin hajji shi kaɗai, kuma komai nashi yana yin abin shi a tsanaki. Don haka kar ka sake ka ɓata rayuwarka a komai, musamman farkon rayuwarka, bisa ilimi. Zai dawo zama maka haske a ƙarshen rayuwa. Shi ne kuka ga taken makarantar mu Albani Science Academy, muka ce "Knowledge in youth, wisdom in age." Ilimi a halin ƙuruciya hikima ce a lokacin manyanta. Idan ka samu ilimi a lokacin da kake ƙarami, to lokacin da zaka manyanta zaka zan kana da hikima, zaka zan kana da basira, zaka zan kana da fasaha, baka samun kanka a cikin rudani. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To Malam Salim ya yi wani alkawari a farkon littafin nan akan cewa dukkan abubuwan da zai rinka ɗibowa na abin da ya shafi harkar likitoci, zai rinka ɗibowa ne daga wasu manyan masana guda biyu. Shine yake ta'abiri ɗaya da ainin, ɗaya kuma da ainihin wato alamar da za mu zo ainihin wato za mu gani insha Allah ta'ala. Na'am malam.
Malam, kamar shi wannan amaran qulub ɗin nan, kamar shi wannan abin amaran qulub,
Na'am. Eh, maradul qulub.
amaran qulub.
Eh.
Malam, kamar yadda ake samun wasu suna irin wannan matsalolin, kamar sai ka ga wani, akwai wata mata da muka taɓa samu ba ta sauka sama da wani ke wurin, ba ta iya sauka ƙasa, ko da ta sauka ta ga an sa leda, ta sa leda ta ɗaure ƙafafunta.
Ba ta iya.
In ta je ta dawo baya da baya, ko da wani ɗan taɓa ta haka, sai ta kawai wurin mana. To kamar irin waɗannan abubuwa ɗin akan alaƙanta su da nau'i na sihiri ko aljanu ko.
Eh, yana iya faruwa, amma nan mu ba mu kai ga wannan ba tukuna. Wato su aljanu sukan bayyana da wasu ɗabi'u a jikin mara lafiya, sai zama kamar nau'uka ne na cututtukan abdan ko cututtukan ainihin abin nan qulub. To ba a iya tantancewa sai in an samu shi mara lafiyar. Amma wannan darasin duk zai zo zai bayyana mana, don haka ku yi haƙuri mu fara bayani akai. Yake cewa wahuma mazkura na fil qur'ani, waɗannan nau'ukan cututtuka guda biyu baki ɗayansu an ambace su a cikin alqur'ani. Wa maradul qulubi naw'ani, to sai kuma ya ɗauko cututtuka na zukata, su kuma sai ya ce nau'i biyu ne. Ku kiyaye, yanzu ya kawo main categorization. Asali cututtuka sun kasu kashi biyu, akwai na jiki, akwai na zuciya. Na zuciya sai ya ce shi kuma ya kasu kashi biyu. Na fata an gane. Sai ya ce me? Sai ya ce maradu shubahatin wa shakkin wa maradu shahawatin wa ghayyin. Maradu shubhatin, na fata an gane, wa shakkin wa maradu shahawatin wa ghayyin. Nau'i na farko na cutar zuci shine cutar sha'awa da shakka. Na buga mana misali a kai, malam zai ƙara mana bayani. Nau'i na biyu wa maradu shahawatin wa ghayyin, da kuma cuta ta sha'awa da kuma ainihin saɓon Allah. Ina fata an gane, wato zunubi ko laifi ko ta'addanci. Sai ce wakilahuma fil qur'ani, su ma biyun dukansu suna cikin alqur'ani. Yanzu ya aje bayani dangane da cututtukan jiki, zai dawo kansu don su ne zai ta tattaunawa har ƙarshen littafin. Amma yanzu zai ba da ƙarfi dangane da bayani akan cututtukan zuci. Sai ce qala Allah ta'ala fi marad shubha, dangane da cututtuka na shubha. An gane cututtuka na shubha, ya ce Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. A cikin zukatansu akwai cuta, sai Allah ya ƙara musu wata cutar. Yanzu wace cuta ce a cikin zuciyarsu a nan? Cutar shubha. Duk munafiki shubuhohi ne suke damun shi, suka yawa a zukatan, don haka sai shubha ainihin wato abin nan sai ta shigo cikin zuciyar shi a matsayin cuta. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki yake cewa Wal yaqula allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bi hadha masala. Allah madaukakin sarki na saukar da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani don waɗanda suke da cututtuka a cikin zukatansu, da su da kafirai, su rinka cewa wai me Allah yake nufi da irin waɗannan misalai da yake bugawa. Allah yana buga misali da sauro, da ƙuda, da gizo-gizo, da jaki. To mumini sai ya fahimta. Yanzu don Allah dubi duk misalan nan da abubuwa guda huɗu, mu duk Alƙur'ani mu ɗibo su, mu ga cewa wani misali ne ba za ka iya fahimta a ciki ba. Misalin ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha, mutanen da aka ba su attaura aka ce ku yi aiki da ita, sai suka jefar, suka ce ba za su yi ba. Sai Allah ya ce ka masalin himar yahmilu asfara, kamar jaki ne da kayan littafi. Yanzu ka ɗauki wannan littafi na Zadul Ma'ad ko wannan littafi na Alqur'ani ko Risala ko Bulugul Maram ko Bukhari, ka ɗora wa jaki, ya san abin da yake ɗauke da shi? Bai sani ba. Misalin mutumin da ke da ilimi baya aiki da shi kamar jaki ne da kayan littafi. Duk larurar da ta dame shi ba zai iya buɗewa wa kanshi fatawa ba. Duk matsalar da ta dame shi da baka ɗauki tsibbin na bai ka ɗora mishi ko da katan 10 ne, idan ciwo ya ciwo ba zai iya buɗewa ya ainihin karanta ya amfana ba. Misalin mutumin da yake da ilimi ba aiki da shi kenan. Yanzu wannan misalin ba za ka iya fahimta ba, abu ne mai sauƙi. Sannan dubi da ya misali da me? Da ƙuda. Dubi da ya misali da me? Da sauro. Dubi da ya misali da gidan gizo-gizo. Dubi da waɗannan misalan. To amma sai Allah ya ce waɗanda ke da cututtuka a cikin.